Wannan yana tambaya ne game da aikin mace, wato aikin gwamnati ko kuma aikin kamfani. Yana so ya san hukuncin Allah game da wannan. To asali Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa wa mace ta zama a bar karramawa, a bar girmamawa, a bar hidimtawa, a karrama ta, a ainihin hidimta mata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara dokokinsa da yadda za su ba wa mace kariya su kuma ba wa mace nutsuwa domin yin aikin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta saboda shi bayan bautar Allah. Shi yasa ya zanto al'aslu, asali ga mace shi da ta zauna a inda take, ta zauna a gidanta, gidan mahaifinta ko gidan mijinta ko gidan wanda yake kula da sha'aninta. Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidaddajinku. Saboda haka al'aslu tandane da mace alqarar shine ta zauna wuri guda, kar ta zanto mai yawace yawace. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora mata nauyin kula da abin da ta haifa, tun daga ɗaukan cikinsa har zuwa haihuwarsa har zuwa shayar da shi. To har yayi wayo, kulawar da uwa take ba wa ɗanta ya fi yawa fiye da wanda uba zai bayar, wanda kuma haka ba zai yiwu ba idan ya zanto mai yawace yawace ce, ba za ta iya samun wannan damar ta ba wa ɗanta wannan kulawar ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora wa ɗa namiji kula da mace, sawa'un mahaifiyarsa ce, ƙanwarsa ce, matarsa ce, ‘yar uwarsa ce, cewa shine ke da nauyin alhakin kula da ita. Idan uba ne, ya kula da ‘yarsa mace da cinta da shanta da suturarta da komai da rayuwarta take buƙata, aka ɗora masa yin alhakin wannan. Haka nan idan ba ta da uba, wanta namiji ko ɗan uwan mahaifinta wanda zai ke riƙe da ita, shi zai kula da ita, shi zai biya mata dukkan bukatunta. Idan ta yi aure kuma, mijinta, Allah ya ɗora masa alhakin ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya samar mata kyakkyawan matsuguni da za ta zauna a ciki. Wannan nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa mazaje akan matansu. Saboda haka haƙƙinta ne, ba alfarma bace yake mata. Yayin da miji ya ciyar da matarsa, ya tufatar da ita, ya suturtar da ita, ya biya mata kuɗin asibiti da dukkan wata buƙatar ta larura da za ta taso ya yi mata, to ba alfarma bace, haƙƙinta ne. Allah ne ya ce mata. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira 'alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ce mai wadata ya ciyar da iyalansa gwargwadon wadatarsa, wato ya yalwata musu kamar yadda Allah ya yalwata masa. Kada ya musu ruwa, kada ya musu mako. Haka nan wanda aka kuntata masa ma, Allah ya ce ya ciyar gwargwadon yadda Allah ya bashi. Ba a ɗauke masa nauyin ciyarwa ba don yana cikin talauci. Allah ya ce gwargwadon ƙarfin da yake da shi, shi ma tilas ya siyar.